Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Ahmad Sabiya Uf. Da suna mana yau kamar kuke kallo, wannan ita ce ake kiranta Gionee MT ce kuna kallon ta, kuma ce B1HH5. Abin da ke faruwa, akwai wasu wata matsala da ke yawan faruwa da masu gyara kuma masu flashing, wacce za a kama ka cewa waya za a ko ina tana dannuwa a cikin gidan ɗinta, to amma kuma wannan madannan na ƙasa ba sa dannuwa. Ga sunan wannan soft keys ɗin kenan ba sa dannuwa, da minimizing da home da kuma back za ka ga ba sa yi. To da yawan masu gyara aka kama sunan abu sai inda su mutu. Kun ga gashi misali yanzu gashi mun shiga nan menu, to amma muna son mu koma free. Gashi madanna ta, gashi kuna kallo akwai madanni a jikinta, amma gashi yanzu wannan idan mun danna ba ta koma free ba, kun gani ko? Haka mun danna ba ta back ba da sauransu. To saboda haka zan koya muku yadda za ku gyara wannan matsala insha Allah. Idan waya tana maka abu irin wannan, idan waya tana maka abu irin wannan, me ya kamata? Abin da aka mata shine, misali kamar waje kallo, na saka muku shi abin link ɗinsa a cikin description. Zaka buɗe file manager ɗinka misali, bacin ka ɗauko abu misali kamar waje kallo. Sunan abin da muka tura muku sunansa Soft Keys Home Back Button. Saboda haka ku duba ɓangaren description, na saka muku shi a cikin description, sai mutum ya sauke shi. Bacin ka sauke shi akan kwamfutar ka ko akan memory, sai ka saka sai ka tura ta cikin memory, sai ka sa akan wayar, sai ka install ɗinsa akan wayar. Saboda haka sunan abin shine Home Soft Keys Home Back Button. Saboda haka za mu je mu nuna muku yadda za ku yi aiki yanzu insha Allah. Ka tura shi a cikin wayar, wannan cikin wayar ta hanyar kwamfuta, ko ka sami memory ka tura shi ka dora akan wayar, sai ka install ɗinsa akai. Wanda ba su da abin su duba cikin description na saka musu shi. Wannan shi ake kira Soft Keys Home Back Button, kuna kallon sa ko? To sai ka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba shi, sai ka taba kamar install. Yanzu muna so zai koma aiki ne, to amma muna so wannan na ƙasa wannan za a fito da shi a cikin nan gurin. Misali za mu fito da shi a cikin nan gurin. Kun ga yanzu gashi ya gama installing, sai mu taɓa kama open, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, to zai watsa maka fuskar sa kamar haka. Ga wani yan laka kuna kallon su, gashi guda biyu a ciki kuna kallon su. To sai ka dan karo shi ka dan tura shi zuwa gaba, wannan ma ka tura shi zuwa gaba. Ga wanda aka ce da kai wannan setting, wannan accessibility, kuna kallon sa, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, ga sunan sa fito ya ce da kai Soft Keys Home Back Button, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, ga wani dan guri a kashe kuna kallon sa, sai kunna shi ka sa shi on. Idan ka kunna shi zai tambaye ka ce shi okay, sai ka taba kamar haka. To kun ga gashi nan yanzu ya fito daga nan ƙasa, za ku gan shi ya fito daga nan ƙasa, za ku ga daga nan ƙasa ya fito. Alamar cewa shi wannan back button ɗin ya sa fito, sai ka back kamar haka. Kun ga sai ka taba kamar haka. To a nan gurin sai ka zo daga nan, sai ka za ka ga akwai zaka guda biyu. Idan ka ja shi haka baya, in ka ja shi haka, za ka ga shi wani ɗin bakin sai yana raguwa. To sai an fi so ka bar shi a bakin kamar haka. Kun ga za kuma baki wuluk, za ku ga na kuma baki wuluk. Idan ka tura shi zuwa can gaba haka, za ka ga kuma fari. To mun fi son mu gan shi a baki din, sai mu tura shi haka, sai mu dace shi baki. To wannan shi kuma ku sani, wannan saman in ka kula za ka ga gashi soft keys din, za ka gan shi da kaurin sa. To in kana taɓa wannan saman, za ka ga kaurin sa yana raguwa, za ku ga yana raguwa. Kun gani ko? Kun ga yanzu za ku ga mun rage maka kauri sosai, za ku ga mun rage maka kauri. To in ka taɓa haka, za ka ga yanzu ka da girma. To abin da yasa ake so ka dinga saita shi kamar haka din, saboda wani lokacin za ka ga idan ka karo shi haka, in ka kore kaurinsa, to in ka koma free kamar haka, misali in kana so ka shiga wani gurin, kamar yanzu in kana so ka taɓo menu, za ka ga ya dan kare maka wannan icons na menu. Za ka ga daga nan in za ka taɓa menu, za ka ga dan kare maka. To yasa ake so a dinga barin sa madaidaici. Misali sai ka dinga barin sa madaidaici, sai ka dan rage shi, misali ka bar shi kamar haka. Misali kun ka bar shi kamar haka, ka shi ne da misali. Kun ga gashi soft keys din ya fito, kun ga fito daga nan ƙasa, kun gan shi ya fito. To dai lokacin da gama uzurin ka, in zaka fita sai ka ga mai wayar ta dinga taba shi na fita. Misali maimakon a ce sai ya dinga shan wahala, gashi nan ya taba home, ga nan ga minimizing da sauransu, kun gani ko? To wani mai gyara zai ce da kai sai an canza sensor ne, to amma in ka sa wannan abin shikenan ka huta, ba ruwanka da canza sensor. Saboda haka wanda suka sai hadis a gona yana cikin folder kamar nan ku cikin folder wannan APK, wanda kuma ba su da shi, gashi na saka masa a cikin description, suka je ka sauke domin ka mallaki naka. Wannan shine hanyar da aka tura soft keys a jikin waya. Kun ga dai gashi za ku ga ita wayar sensor din gashi ba fashewa ba kuma ba, amma za ku ga wannan madanna ƙasa ba sa taɓuwa. To shine amfanin wannan soft keys din. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai.